Wasu abubuwa na sirrikan ɓoye da suka fara fitowa fili game da wato ƙungiyar ECOWAS da kuma wato yacce take tattaruwa ko kuma take cikin wato ƙungiyar Afirka. Hajiya Naja'atu wato ta tabbatar da cewa wato ƙungiyar mata ECOWAS da ba wai waɗannan dalilai ne yasa aka kafa ta ba, da kuma wato irin abubuwan da ita kanta ECOWAS ɗin ke cewa akwai son rai, akwai kuma wasu shugabannin Turawa da ke control ɗin wannan ƙungiya. Yanzu haka dai za a iya cewa ƙungiyar ta ECOWAS tana ɗaya daga cikin ƙungiyar da wato ta zame ma ƙasashen Afirka alaƙaƙai. Sakamakon dai farko an gina ƙungiyar ne wato da niyyar wato ƙarfafa tattalin arzikin wato ƙasashen Afirka. Amma yanzu za a iya cewa ƙungiyar kuma ta juye ta koma wata runduna ta musamman da ka iya yaƙar dukkan ƙasar da wato ta bijire ma ko kuma ta hangi cewa wannan ƙasa na da arzikin da wato ya kamata a ce ta je ta mora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu dai hankula sun karkata ne dangane da dambarwar Faransa da kuma ECOWAS wato da kuma wato ita kanta gwamnatin Nijar, musamman ma ta mulkin soji, wadda za a iya cewa a yanzu haka dai halin da ake ciki wato ba a ga maciji da juna tsakanin ECOWAS ɗin wato da ita wannan sababbin sojoji, wanda kuwa yanzu haka dai ƙarshen notice ɗin da suka bayar wato shine za su iya wato afkama Nijar da kowane lokaci. Duk da gargaɗi da dama daga cikin manya-manyan wato arewacin Najeriya ke yi cewa kada a kuskura a yi amfani da ƙarfin soji a wajen dawo da martaba ko kuma zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. Amma dai a yanzu haka ECOWAS ɗin za a iya cewa shine matsayar da ta tsaya wato na cewa dukkan rundunoninta ke Afirka da sauran ƙawayenta akan cewa su zama a cikin shiri, a kowane lokaci za ta iya afkama Nijar ɗin. A wannan dalilin kuma yasa su kan shi Tijjani Abdullahi wato Abdurrahmani, shugaban mulkin sojin na Nijar, wato suka tabbatar da cewa fa matuƙar fa ECOWAS ɗin ta matsa musu, wato suna ma iya halaka Muhammad Bazoum ɗin. Kun ga wannan za a iya cewa wata fitina ce ake ƙara neman rurawa, wato a daidai lokacin da suka haɗa wannan fitina wato za su yi ƙoƙarin kwashe dukkan arzikin da Nijar ɗin ke da shi. An dai ittifaƙin cewa Nijar a nan yankunan ƙasashen Afirka tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da arzikin uranium da kuma zinare da sauran abubuwa, wanda ake ganin cewa matuƙar dai wato irin wannan rikici suke son haddasawa ya tabbata, wato za su yi amfani ne da damar su domin kwashe dukiyoyin da ke cikin Nijar ɗin. Wannan shine babban dalilin da yasa wato ma ake jan hankalin wato mutane da ku tabbatar cewa wato kada a yadda wasu shugabanni su ba da wato damar wato da ECOWAS za ta iya afka ma Nijar ɗin. Wasu za a iya cewa afka ma Nijar ɗin tamkar da yaƙi ne da ƙasashen Afirka da kuma Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Wannan shine babban dalilin da yasa wato daga farko 'yan majalisu suka ƙi amince ma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu domin tura da sojojin Najeriya wato zuwa ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ya sake yin amfani da wata damar kuma daga ƙarshe wadda za a iya cewa ya umarci cewa wato matakin ƙarshe shine kawai babu wata mafita sai dai a afka ma Nijar ɗin ta fuskar ƙarfin soji. Abdulsalam Abubakar dai tsohon shugaban Najeriya wanda an tura shi da sarkin musulmi ƙasar ta Nijar, bayan dai ganawa da wato shugaban juyin mulkin, za a iya cewa ba a samu wata takamaiman nasara ba ko kuma wata matsaya da suka tsaya a kai. Wannan dalilin yasa za a iya cewa ECOWAS ɗin ta yi la'akari da duk rahotannin da wato wakilanta suka samu ko kuma wato bayanan da suka samu daga waɗannan sojoji cewa babu dai wata maslaha ko kuma wata ƙofar da za a iya tattaunawa kai tsaye. Wannan dalilin yasa take ganin cewa ɗaukar matakin soji kan Nijar ɗin wato shine kawai abu mafita, duk da yake ba wai shine aikin da ake tunanin an kafa ta ba. Yanzu haka dai za a iya cewa a ƙasashen da ma ke zagaye da ECOWAS ɗin ba dimokuraɗiyya suke yi ba, sai dai ana ganin akwai wasu Turawa da dama wanda ke control ɗin ita kanta wannan ma ƙungiya ta ECOWAS. In dai neman taimako ake yi a martanin da wato masana ke cewa akwai ƙasashe irin su Najeriya da sauran wasu wurare da ke fama da matsalar tsaro, ya kamata a ce ECOWAS ɗin nan ta fara kai taimako kafin ta ce za ta tilasta ma wasu ƙasashe ma'ana su dawo dimokuraɗiyya ƙarfi da yaji.